Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake. Insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon ƙoda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yawa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa kuma gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa ta yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yi manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa.
Salamu alaikum.
Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata.
Salamu alaikum.
Zaki maka da bauna.
Kai.
Taki gata ga gona. Mai unguwar gari na.
Salamu alaikum. Kaga ke kaɗai ce. Sadiya kike fara kyakkyawa. Gimbiya sarautar mata. Faifai kin girmi tankaɗe tun da wuri. Bugu da ƙari kuma tsamiya kin girmi jiko. Ke kaɗai ce wacce kina tafiya sadab sadab ina kallon ki ina jin daɗi a cikin raina. Ni dai Allah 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 ka tabbatar da wani al'amari. Soyayya ce tsakanina da ke kuma mai daɗin rai.
Ka gama?
Eh, na gama.
To, gani, na zo ka yi min duk abin da za ka yi.
Ka Sadiya, banda abinki maganar soyayya kuma mai ikai ta a ɓata rai? Soyayya ce fa.
Soyayya fa kace?
Eh, kuma da maganar aure ba.
Da wa ake soyayya?
Da ke Sadiya. Sadi.
To ni barin gaya maka wani abu. Kai ba zaɓi na ba ne ba, sannan ba za ka taɓa zama zaɓi na ba. Kai zaɓin iyayena ne.
Ya kike min irin wannan? Ya kike min irin wannan? Dan Allah ki taimaka min. Ni fa ina so ki gane cewar duk abin da kike so fa ni fa ina ƙaunarsa. Akan soyayyar ki zan iya kwantawa akan titi jirgin damɓaro ya taka ni. Akan ƙaunar ki za iya nuna tsohuwar rijiya sai na yi ƙuliƙulin kubure in wuce. Dan Allah ki ƙaunace ni. Ki so mai ƙaunar ki a duniyar nan.
Ka ce kana sona ba?
Eh, ina son ki. So na gaske.
Duk abin da na ce kai za ka iya yi.
Komai girman buƙata.
Ka san me nake so ya faru?
Yawwa, so gurin da nake.
So nake yi ka siya min iPhone. Idan ka siya min wayar iPhone, To Zan iya ci gaba da sauraron ka.
Eh. Waya ko?
Ita wayar da nake so, iPhone 13 ce ake sai da ita.
Eh. To.
Naira 300,000 ake siyarwa.
To.
Idan dai har ka siya min wannan wayar, to zan iya yin kasa da auren ka. Sannan duk lokacin da ka zo kana sallama, zan fito in saurare ka.
Kin gama? In dai wannan ce buƙatar ki ta waya iPhone, to an gama. Ai ban taɓa ganin girman buƙata ban dai taki ce. A shirye nake na ba da kai bori ya hau inda akan soyayyar ki ne.
To yaushe za ka kawo?
Goban Allah ya kai mu, goban Allah ya tashe mu lafiya, zan kawo miki kuɗin da zaki sai wani iPhone ɗin ne kuma zan kawo miki.
Yauwa, ka kawo min da wuri saboda zan aika birni ne ƙwara a tafi da wuri.
Shi ne kawai, yauwa. Shi ne kawai. Ina kawo miki kuɗi ana zuwa nan Tsamiyar Idi ga mota nan har binni. Tsamiyar Idi na inda ake hawa mota har binni sai a je a so miki. Ni da abin da kike so ina so. Da abin da ba kya so ai fan zan kawo miki kuɗin gobe. Ni Allah ya kai mu gobe zan kawo miki kuɗin. Ai fan wallahi zan kawo miki. Ke ke.
Wallahi gidanmu yayi miki yawa ki shiga. Ba za ki taɓa taka kafar miki shiga gidanmu ba. Ki riƙe wannan a kanki. Har ke kin isa mahaifina ne zai aure ki?
Wace ce wannan?
Ya tashi.
Yarka ni za ta zo ta mara a gabanka? To tun da ka kasa rama ni na rama a kanka.
Ni kika mara? Ni kika mara?
An mare.
Ni kika mara? Hai, ni kika mara ko? Za ki ga tsiya ke kuma.
Ka riƙe maza da mata. Yawa. Allah baka mai ka riƙe maza mata.
Ake ki tsaya. Ki tsaya wallahi. Ba za ki tsaya ba ko? Za ki ga za ki.
Gata ga gona.
Barka da Ya ƙoƙari?
Malam Tanimu. Ya haka?
Na Rasulu.
Kana Yarinya a guje haka.
Kwana da yawa. Raina ne a ɓace. Wannan abin da wannan yar min a ce yanzu wannan ce yata ta gagare ni? Ka sa abin da ta min? Nan fa ina muna tsaye fa da Sadiya. Sadiya fa budurwata. Tsaleli ya fara kyakkyawa. Yarinyar nan ta je ta kashe ta da mari.
To.
Wannan ka ga ban rataye yarinyar nan ba, idan ka ga ban rataye ta ba, rirriƙe na aka yi. Sai na rataye ta wannan.
Haba Malam Tanimu, da rana tsaka, amma dai abun da ta yi bata kyauta ba. Tamari Sadiya?
Sadiya.
Sadiya dai wanda nake neman ga aure ya tabbata da kai da ita.
Allah maka albarka, Allah maka albarka.
Amma da na sani ni ma da na taimake ka na tatse ta ta faɗi a gurin nan.
Yanzu ma ka ɓata min rai. Kai da kaso ina kan na karye ko kwana ka kwarfe min ita?
Ai ba Kuskure ne ba, dan ban san me ya faru ba.
Ka ɓata min rai wallahi.
Ka yi haƙuri, Malam Tanimu.
Ka cuce ni.
Ka yi haƙuri.
Ka ci amana.
Ka bari ni ma zan san yanda zan yi, ni ma in ga cewa na kuntata mata.
Yawwa, ka ga mai komai.
Zan kuntata mata ita ma a garin nan, ta san cewa muna tare da kai, ba za mu yi abin da za mu ji kunya ni da kai a cikin garin nan ba.
Allah maka albarka. Ka ga mai To shi
Dan haka ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankali, mu samu guri mu zauna.
Yanzu abin raina ne, na gama fusata ne, ba na so ka sauke min fushina.
Ka yi haƙuri.
Bannin je in ɗau martani.
Ka yi haƙuri.
Sama mai girbi.
To ka yi haƙuri mu Ai ka yi haƙuri, mu nema guri mu zauna, ka natsu.
Ko na yi gaba sai na ɗora. Shikenan. To, shikenan, Shikenan.
Shi mu yi bayani. Malam Tanimu.
Shikenan.
A kwantar da hankali, Malam Tanimu.
Shikenan. Nan za mu yi ko nan za mu yi da To.
Eh, mu yi nan ɗin, mu yi nan ɗin, mu yi nan ɗin.
To shikenan. Kai, wannan ya wallahi. To shikenan, shikenan.
Me haka?
Dan Allah nake ɓoye ni.
Ba me, wai me yake faruwa? Menene? Ke da yayinki ne halako?
A'a.
Ke da waye to?
Baba ne ya biyo ni zai dake ni.
Da kika masa me? Kin yi shiru? Ya zama kenan ke ce baki da gaskiya ko? Tun daga shi na tambayan ki kin yi shiru. Me kika masa na ce?
Wai fa saboda na je na same shi da Sadiyar sarkin noma. Shi ne na mare ta. Na ce kar ta ƙara kula shi, ita kuma da ta tashi ramawa sai ta rama a kan shi.
Sadiya hariran kika mara?
Eh.
To wallahi dole ya dake ki. Domin kin tsokano sama da tsinke. Wallahi ba abin da zai hana ya dake ki.
Dan Allah in naki ɓoye.
In ɓoye ki miki me? Ai ko mahaifiyar shi bata isa ta ɓoye ki ba. Balantana ni da baya ganin kima ta da daraja ta a cikin gidan. Ba zan iya ba, ba zan zauna ga wannan bakin cikin ba. Fita zan yi. Yawwa. A ta magana ba kwa gane me ake faɗa.
Unguwa ka riƙe maza da mata.
Ka bari kawai.
To amma Yanzu misali, kaga daga nan muka tsaya, dabin da zamu kare shi a nan.
Tanimu.
Wani lokaci kana zantuka ne maka yallaɓe. To amma ni abin da nake gani, ai yanzu me shawara, yarinyar nan ranta ya ɓaci mutuƙa gaya.
Tanimu, ba dole ta sauko ba. Amma wannan marar 300,000 fa za ka bata don ta sai iPhone. To, ko a birni ba kowane namiji zai iya dirje 300,000 ya ba mace ta sai waya ba.
Wannan gaskiya Daɗi na da kai hangen nesa.
In ka ga baka yi wuf da yarinyar nan ba, to Tanimu, wallahi kai ka fasa.
Wannan gaskiya ne.
Kai ka fasa.
Ka san ita 300,000 kyautar ta sai Saraki.
Dole.
Yanzu kwanaki Saraki da ya fafaro wani aure, kana kallo ka san yana da alaƙa da sarakuna. Su mai martaba Sarki Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji ƙarin, Allah ya gafarta masa. Da mai Yanzu kuma da mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado.
Ka ji masu yi don dole. Masu yi don dole.
Sannan bugu da ƙari da mai martaba Sarkin Bichi Nasiru Ado.
Wai masu kogin kuɗi.
Yakwa. Kana gane ni kenan. Yanzu abin da zami zan tattara, zan tarkata, Allah kai mu gobe lafiya. Zan tattara da abin da zan tarkata, sai in kai wa yariyar nan kuɗin nan.
Ka kai, ka kai, saboda a yi gagarumin biki. Duk illahirin ƙauyukanmu nan ba za a taɓa yin biki irin naka ba, Tanimu. Za a yi biki shahararre.
Ina da kai kana son shagali.
A sosai.
Yanzu abin da na shirya, shi Saraki shi zan samu yin ƙoƙari ya ɗauki ɗawainiyar 'yan garaya. Kaga 'yan garaya da masu komo da masu molo da 'yan kwalan kwalma da masu irin gambara nan ta Fulani. Ka san shi basarake ne, ya san al'adar gargajiya Hausa.
Sosai sosai. Sosai.
Yi idan Allah ya kai mu fa muna da yawancin rai, ranar da za a yi shagalin nan za ka ga sandi dan ishishiya a garin nan.
Na gode nawa.
Zai zo.
Ka goge su kaf duk illahirin ce she Tanimu.
A gane cewar ni Tanimu ina tare da Saraki.
Ka burge ni.
Ɗauko ni a gaba.
Gode.
Sauke min gilashi.
Ni kuma in biyo ka baya.
Na ɗaga hannu.
Ni kuma in biyo ka baya.
Kai kuma sai in yi ƙoƙari in sama ma aurakin jaki, sai ka riga ni.
A haba kuma Tanimu, me ya kawo wata jaka a Ni ban san darajar marsandi ba.
Kai baka san darajar. Allah ya sa ka yi yawon bara, to da ka san darajar
Ni da na tashi a birni, Tanimu, ni za ka gaya ma daɗin mota ko ka fi ni sanin daɗin mota, Tanimu?
Ma ƙoƙari idan mai martaba ya zo sai mu tura ka shamaki, sai ka share mana shi.
Haka nake so nawa.
Saboda shiga da tagwayen Ai burge ni kake yi.
Shi sa kake burge ni. Ka ɗauko mana haɗin asharalle da gwanja.
A kai.
Mu gurguje.
Tun da fa ina da Saraki, ina gaya ma waɗannan masu waƙoƙin gargajiyar kamar su Yanzu sakamakon jin daɗin da nai na wannan abubuwan da ka gaya mu, Mu karasa wajen nan makatin sai a matsi tsinke guda.
Mu gurguje a garin nan. Ka burge ni nawa, ai shi sa nake son ka, kai ma kake so na.
Mai kuli kake so ko mara
kuli? Kowanne ka bani daidai ne.
Mai unguwa, mai unguwa, alaba ka mai unguwa.
Aikin banza, aikin wani. Ina wannan yarinyar take? Ina wannan yarinyar take?
Wane ke?
Ina yannan take? Ina take?
Wane ne yake mun
Wannan yarinyar tana ina tukunna?
Wata yarinya kake nema?
Yarinyar nan Harira.
Me ta maka?
Za ta ga me?
Me ne ta maka? Ina maka magana.
Za ta ga me ta?
Me ta maka? Ina maka
Za ta ga me ta? Da daga nan, da daga nan.
Me ta yi?
Da daga nan, da daga nan. Da daga nan.
Me ta yi maka?
Da daga nan. Yaki gwago, turo min ita, turo min ita. Turo tan kare mata kanyan nan. Dan Allah ki turo min ita.
To kashe ta.
Na ce ki miƙo min ita.
Ba zan miƙo maka itan ba.
To shikenan.
Ba zan miƙo maka itan ba.
Shikenan.
Sai dai in zaka hada hadda ni ka buga.
Ni wane ni na isa ni da ki babata, sai dai idan dukan ya tsaga da rabanki. Wallahi in duka ya tsaga da rabanki sai dai akai a guji. Miƙo min, miƙo min.
Ka dake ni ba.
Gafara, miƙo min. Ta buɗe. Ta rufe, ta rufe, ta rufe ƙofar ɗakin. Ki ce ta buɗe.
Ka buge mu tare.
Miƙon katako.
Ka buge ni.
Miƙo min katako.
Ka buge ni na ce.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan ta ci banza. Yarinyar ta ci bilis. Ina Ina lofe na?
Yanzu kai ba wanda ya isa da kai ne? Eh, ina dan dalili?
Na da lofe na.
Na ban sani ba.
Lofe na. Saboda raina ya ɓaci sai na ɗan yawa, gashi gashi nan. Wallahi sai ranta ya ɓaci.
Kai ba ka ji ko? Ba ka ji duk irin faɗan da nake yin maka baya shiga cikin kunninka.
Wannan Wannan sai
Duk irin faɗan da nake maka baya shiga cikin kunninka, to ka je kai abin da Allah ya iya maka.
Ba na ashana, ba na ashana.
Au, ni ce ma zan baka ashana? Ni ce ma zan baka ashana?
Raina ne. Raina ne ya ɓaci.
Kawai ka dake ni ne. Ka dake ni ne. Ka dake ni. Shikenan yanzu mu ba da zaman lafiya a gidan nan. Ka dinga janyo mana masifa.
Raina ne ya ɓaci. Raina ne ya ɓaci wallahi.
Lallai Sadiya, mari fa kika ce.
Ha? Eh mana.
Lallai kina da ƙarfin hali da har zaki iya ɗaga kai ki mara tsohon mutane.
To shi ƴarsa da ta ɗaga hannu ta zabga min mari a gaban shi bai kasa ɗaukan mataki a kai.
Kuma haka ne. To yanzu ya maganar kuɗin wayar?
Ya ce zai kawo yau.
Bana tunanin zai baki kuɗin nan.
Wannan kuma matsalar shi ce. Ko ya kawo ko kar ya kawo, wallahi ni bai ta shafe ni ba. Daman kora da hali na mai ta wannan hanya saboda na san kuɗin ai suna da yawa, zai ji tsoron kawo. Kin ga kuwa idan bai kawo ba, daman alƙawari ne, sai in samu hanyar da zan zame.
Yanzu kina nufin idan ya kawo kuɗin zaki dinga kula shi kenan?
Oh. Haka dai na ce mai, amma ke ba kina tunanin zai kawo kuɗin? Ai ba zai kawo ba. Ni dai abin da na fi tunani kenan.
Allah ya sa ba tarko kike ɗana ma kanki ba.
To, amin.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya mutan gidan kuwa?
A lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya lafiya dai ko?
Baba, baka gane ni ba ne?
Kaman dai na san fuskan, amma kuma dai na sha'afa.
Ai baba, yaron Sadisu ne, Sadisu mai rake.
Ab! Ikon Allah. Ka ce ɗana ne. Ga kamanni nan ko na gani.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ikon Allah.
Wato dama dai
Ai kaga shi Sadisu mutumin kirki ne. Allah ya sa kai halin shi.
Insha Allah. Eh baba, dama
Na'am.
Magana nake so mu zo dan tattauna. Na ce bari in zo da kaina. Ba sai na yi aike ba.
Ikon Allah. Ya aka yi?
To, dama dai baba, wallahi akan Kande ne, Kande dai.
Kande? Me kuma ta yi? Me ta yi ga yamun? Ta yi maka rashin kunya ko?
Ai, ko ɗaya, ko ɗaya. Ai babu abin da ta yi min baba, babu abin da ta yi min.
To. Ai ina ce ta yi maka rashin kunya ne. Ce to yadda kake yayanta da sai ka samu tsabga ka zane ta. Eh, ai kanwanka ce.
Ai babu abin da ta yi baba.
To.
Babu abin da ta yi. Kuma ai Kande yarinya ce mai hankali. Kuma ban yi mamaki ba da ka ce mamma Za ka ɗau wannan matakin saboda na san baka ba ta tarbiyyar banza ba.
Haka ne.
Eh, dama dai baba, na zo ne dan tambayi izini a dan birnin dan dinga zuwa muna dan gaisawa.
Masha Allah. To ba damuwa. Zan neme ka. Ka ji ko? Kuma in ka je ka ce ina gaida Alhaji Sadisu.
Insha Allah zai ji.
Eh, ka ce ina gaishe shi.
zai ji. Zai ji.
Sannan kuma dan kana ɗana ne. Amma kamata ya yi da turowa ya kamata ka yi, ba kai ka zo da kanka ba. Eh, ka ci sa'an kai ne kuma kana ɗana.
Haka ne.
Eh.
Haka ne.
Eh, ba damuwa. Ba komai, ka je.
To, Na gode sosai baba.
Zan neme ka.
Eh, na gode.
Ka gaishe shi.
Na gode.
Eh, ka gaishe shi.
Zai ji.
To.
Zai ji, zan gaya masa.
To, ka gaishe To, ba komai.
Na gode sosai. Eh, zan gaya masa.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai.
Na gode.
Allah baka mai unguwa ka rige maza da mata. Yawa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa.
A kaga yar halak, dan Allah ki tsaya, ya kuma na zo ina tsimayen ki kuma ya tsaki min haka. Haba Sadiya, dan Allah. Dan Allah ki haƙuri da abin nan da ya faru.
Kaga, ni kawai ka bani hanya in wuce.
Ai ba zan baki guri ba.
Me zan maka yanzu kuma?
Alƙawarin da muka yi da ke, dan Allah ki haƙuri. Ni dai ina baki haƙuri akan abin da yarinya can ta yi miki. Kuma na je gida na yi mata hukunci.
Ka mata hukunci?
Na yi mata hukunci.
Ina ruwana da hukuncin da ka mata? A gabana ka zo kai hukuncin ko ido na ya gani?
To yanzu ni dai Sadiya, saboda in faranta miki ranki, idan kina ganin ma in kirawo ta sai in je in sako ta a gaba, mu zo nan in zane ta da dorina a idanki. Dan Allah ki haƙuri. Magana alƙawarin da muka To.
Na saƙona.
Mai unguwa alakare mai unguwa, mai unguwa alabaka mai unguwa, mai unguwa.
Na haɗo jimillar kuɗi ga su. Ai ke kina ganin cewar ban yi zurfi akan sanki ba.
Da yayi mai unguwa karkarar mu
Wai dama haka kake so na?
To ai ke ce kike ganin wasa ne.
a ji daɗi.
Ni fa na wuce duk yanda kike tunani akan sanki.
Taku mu yo da faɗi.
Tsabar ƙaunar da nake miki, na yi zurfi kuma na saka ƙaunarki a cikin zuciyata. Ina kallon kaina a matsayin Romeo, ke kuma ina miki kallon Juliet. Sannan bugu da ƙari ina miki kallon ke ce Laila, ni kuma Majanun akan soyayyar juna.
A'a, a ina ka san tarihin wa'annan shahararren masoya?
Bari ki jin gaya miki wannan tarihin waɗanda suka narke a soyayyar, na san shi tun 1975 lokacin da na zauna a Ingila. Ai da Romeo ɗin da Junior ɗin gaba ɗayansu ma a jikin gidana suke. Kan wata kwana ke kallon titi. Ni ban san ma suna jikin gida ba na ba sai ranar sallah. Mun haɗu za mu ci tuwo irin haɗakan nan. Sai aka ce mun ga Romeo ga Juliet. Ai ya sa.
Shikenan.
To.
Yanzu wallahi tun da ka kawo kuɗin wayan nan sai na ji gaba ɗaya ka siye zuciyata.
Yawwa, ai ni haka nake so.
Ka san me zai faru?
Na sai kin faɗa.
Yanzu na yadda zan yi kasada in aure ka.
Yawwa.
Amma fa akwai sharaɗi.
To faɗi.
Ka gani dai gaskiya na je birni na waye ko? Yawwa. To gaskiya ni ba zan iya aure a sana a irin gidajen ƙasar nan ba gaskiya. Sai dai ka min ginin bulo da bulo.
Ai ni ma na yi tunanin haka saboda na ga cewar ke ɗin ta daban ce kuma kalar zaman ki ba zaman ƙarai sai gyauran gyaɗa. Ai ki tsaya, zan kama gida haya in saka ki, kuma zan siyo duk irin kayan alatun da kike so in zuba miki a ciki.
Ai ko idan kai haka to ka sani ka gama mallake zuciyar Sadiya gaba ɗaya.
Ga Allah miki albarka, wallahi tallahi ni dai wannan rana a bar alfahari ce a gare ni, kuma ya kamata a ɗan samu lokaci a ɗan ban zobe dan sa 'yan yatsuna ina gani ina jin daɗi.
Shikenan, ba damuwa. Baby na ce ko?
Na baby, baby, kai wannan suna na ji daɗin wannan suna wallahi.
My love.
Allah miki albarka. Ka ga nesa ta zo min kusa da irin wannan sunan sai da mu je a bakin sun Nazir dan Hajiya. Wallahi wannan rabi da wannan sunan nake a bakin su muke jin sa. Su ake gaya wa su Nazir dan Hajiya, su Malam Shak Alolo Shak.
Alo shine.
Na ce ko? Na ga ka sha rana da yawa. Ka maka ruwa mai ɗan sanyi ne ka ɗauko ya.
Yawwa, ki taimaka ki kama ruwa mai sanyi wanda zai sanyaya min raina. Sannan idan akwai soyayyar awara, dan Allah ki kama awara dan ta warware min tunani.
Shikenan my love.
Hai nesa awara ta warware min tunani. Kaga irin wannan sunan nesa ta zo min kusa wallahi tallahi. Ka lokacin da za a gaya min sunan nan, love ɗin nan da love da my sweet ɗin nan da my baby ɗin nan. Baby! Baby!
Mande, na sha gaya miki cewa ki bi rayuwar duniyar nan a sani. Kin ga duk ran da mahaifinki ya san kina soyayya da Tanimu, kin san ba zai yarda ba?
Inna, menene laifinsa? Ni fa shi nake so, kuma wallahi ba zan iya auren wani ba in ba shi ba.
Lallai akwai matsala.
Babu wata matsala. Kawai ni dai na san ba za a ma auren dole ba ne, saboda ni na san yanzu an daina yayinsa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam, sannu da zuwa malam.
Sannu sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa. A'a.
Za.
A ke dakata, dakata. Ai dama ina son in ganki. A abin da nake so da ke, idan da wanda kika sa shi a rai, to ki cire. Ke ba ma wani wanda kika sa a rai dan ba wanda ya nemi izini na da ya neme ki. Ina fata kin ji. Don haka na zaɓa miki ɗan mutunci, ɗan gidan mutunci wanda ya san mutunci domin ki aura. Ina fata kin fahimta.
Baba, ni fa ina da wanda nake so fa.
A'a. La ilaha illallah. Kina da wanda, wato ke ki bi duniya a sannu. Uba shi ke da ikon da zai zaɓa ma budurwa mijin da za ta aura. Ba wai ita ta zaɓa ba. To ko ba zawara ma da aka ce ta zaɓa wadda take so, idan ta zaɓi ɗan giya ba za a ba ta shi ba, ko ɗan daba. Ina fata kin fahimta.
Amma baba.
Ke yi min shiru. Hamza ɗan gidan Sadisu mai rake shi na zaɓa miki mijin da za ki aura.
Inna, kin ji abin da baba yake so ya, amma ke kin kiki masa bayanin zai fahimta.
Ke kin kasa mishi bayani yanda zai gamsu ya fahimta, ni ne zan mishi bayani yanda zai gamsu ya fahimta? In ma ya san wanda kike soyayya da shi ma abin sai ya fi haka.
Wato rufa-rufa kenan ake mun. Ana ɓoye mun wasu abubuwa ni da gidana. Ana mun abin da bai dace ba ko?
Malam, ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Ha! Yau na shigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kaga abin da nake faɗa maka ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga magana?
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus, kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura, ko da ya yi magani ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima. Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Waye Habibu? Ina Habibu?
Wace ce ke?
Habib nake nema.
Abida, wai yaushe zaki fara suna?
Sai ranar da ka fita daga cikin rayuwata.
Ashe ko ba zan taɓa daina son ki ba.
Kaga, mu tsaya a matsayin mutuncinmu na cosmet ya isa haka.
Ina so mitin da zaka je yanzu, ka fasa zuwa. Idan kuma ya zama dole sai ka je, to ka canza waje. Amma ka yi takasansa.
Kai, me yake ana? Get out!
Ni da nake so ki auri attajiri wanda ya fi ni, amma ya sa ki ce ki auri wani wanda ba attajiri ba, wanda gidansa yake aka tsance.
Daddy, idan kuma ni bana son shi ba?
Ai za ki so shi ma.
Daddy, yanzu auren dole zaka min kenan?
Menene ka nema ka rasa wanda har yanzu ya hana ka kai aure? Me kake ɓoye min ne? Ko dai ba lafiya ƙalau kake ba?
Ba zai yiwu ƙaramin yaro ya zama gagara a cikin mu.
To mu zai gwada daidai? Mun gwada da ubansa ma mun kai shi ƙasa. Balantana shi wani ɗan zamani.
Yana da rabon wahala ne.
Tun da jimawa na ce uban nan sa a lalata yaron nan. Kuka ce wani zargi.
A ranka ya daɗe, mutane fa sun riga sun gama gane cewa tsakanin mu da shi ba ƙaunarsa muke ba. Yanzu duk abin da ya faru da shi mu za a zarga.
Yanzu wani mataki kuka gani za mu ɗauka?
Ai kawai mu ɓad da shi.
Da ka san girman Allah, da ba za ka zalunci mutane ba.
Iyaka shiri ne mai dogon zango, turka-turka tsakanin azzalumai 'yan kasuwa da guda ɗaya tak mai adalci.
Kawai dukiya ce take ziga shi.
Duk yadda dukiyarsa ta kai da tashi, sai ta yi ƙasa kamar gishirin andir. Mu zai nuna kuɗi.
Hajiya, ina ɗanki? Ina ɗanki?
Yana ɗaki. Yana ɗaki.
Idan baki gaya min gaskiya ba, sai na tarwatsa miki kai.
Ni fa gaskiya na fara shiga zargi ma.
Ko kin ɗauka ba zan iya ba ne?
Toyota ce ko ta yi min kyau sosai mota. Officers, wannan motar zai ban mana ita naira miliyan 5, so amma ina so in je in ji lafiyanta. Idan haka kai holding min kuɗin nan, zan je in ɗana ta in ji a esin ta da kafafuwanta yake.
Buɗe jakan nan mu ga me a ciki da.
Kamar ya a buɗe ma jaka? Sirrin wani za a buɗe ma? Kuɗin mutane ne fati.
Ga buɗe mai jakan nan dan ya samu nutsuwa. What? Kun gani ko?
To wallahi kowaye shi, wallahi in dai yana Najeriya, duk inda yake sai na kamo shi.
Bahaguwar soyayya, haɗin kwai da dutse, soyayya iyaka, siye da siyarwa iyaka, matsalar besti iyaka.
Gaskiya gaskiya na gode. In ga har na dawo cikin hayyaci na.
To na gode.
A'a, ba ma haka. Ku ke da godiya.
Shikenan, duk sadda yunwarsa da fatararsa ta ɗauko shi sai ya zo gida yana cinye mana abinci.
Haba anti, bestina ne fa.
Dalla can, ba besti ba besto. Me yasa zaka raunana min zuciya? Me yasa ba za ka iya sawa a ranka zaka iya aure na ba?
Abida, ba zan iya auren ki ba. Ba kuma dan bana son ki, kawai dai ba komai mutum yake nema a rayuwa kuma ya samu ba.
Dama na faɗa muku ɗan 49 ne.
Wato ni ne ma ɓarawon ke, saboda an kira ni a waya kin ɗauka kin ji wata, baki san wace ce.
Aure kun san ɗan haƙuri ne. Yanzu babu abin da za mu ce a cikin wannan auren naku. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar.
Kaga ya kamata ka tashi ka tafi. Kaga mutane suna jiran ka.
Haba Ibrahim, yanzu kora ta maka kana cewa in tafi?
Ba kora ka nake ba. A gaida gida. Amarya, ya kamata ki dan buɗe fuskar nan sarki gani ko?
Malam Ibrahim, mu tashi lafiya.
To kai dama kana nan ma baka tafi ba? Ina sake ki saki uku.
Ka sake ni kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim.
Mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar gari na, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jure kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, Allah baka mai unguwa. Mai unguwa, Allah baka mai unguwa. Mai Unguwa alabaka mai unguwa, mai unguwa fatanmu mai unguwa. Unguwar mu ɗan gado ba faɗan haye ba, dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya